Wannan bidiyon akan Musa Gwarzon Arewa ne, sabon jarumi mai hulɗa da 'yan ta'adda, wanda shi ne ma ya yi wa gwamnati silar shiga tsakani da 'yan ta'addan, kuma har aka ɗaure shi da sunan ta'addanci bayan an same shi da laifi.
Ni ɗan sanda mai suna DSP Hassan Gimba Sule, na yi niyyar gabatar da aka iya yi. Akwai bayani?
Akwai bayani, sir.
Ba tare da mu 'yan sanda muna tozarta maka bane ko bisa ga alkawari don ka gaya mana gaskiya. Amma duk abin da ka ce, idan muka ɗauka a rubuce, mun ɗauka a rubuce. Kai kai rubutu da kanka?
Ni ne rubutu da kaina.
Da kanka kai rubutu?
Da kaina ne rubutu.
Haka muke video record.
Waɗannan wayoyi na ne, sir.
Musa, muna bincike ne na fashi da makami a kanka, garkuwa da mutane don an san fansa, wato kidnapping, alaƙa da miyagun bindigu masu ƙirar AK-47, AK-49, GPMG, GPRG da sauransu, da kuma a ƙone-ƙonen gidaje da aka yi a ƙasar Isa. Musa, ka san ɗan ta'addan da ake kira Turji?
Na san Turji, ranka. Turji amini na ne.
Aminin ka ne?
Yes, sir.
Akwai conversation da muka samu na WhatsApp.
Haka ne, sir.
Ko kana iya gane muryan waye ne wannan?
Muryar Turji ce.
An ce in kira ka ta wancan layin naka, kuma ban kira ba dai, amma ga saƙona na turo ma, sai ka duba. Idan ma wani bayani ne, sai ka kira ka ne. Na gode kai.
Salamu alaikum, amini na, ina kwana? Ka kwana biyu ba mu yi magana ba, da yake na ɗan yi tafiya Kwatano, amma dai na dawo. To kuma sai na ga tunda an ɗauke Janar Bande, kaga shi sai da matsalolin nan suke. Shi wannan an turo shi, ba mu san niyyar da ya taho da ita ba. Tunda ya zo da niyyar cewa Bande na ɗaure wa ɓarayi gindi ko yana ɗaure wa 'yan bindiga gindi, bai ya faɗa. So mu kuma shi yasa ni ɗan tsaya in ga ina ya mai da huska. In ya neme ni ya ce a ci gaba da maganganu, to a ci gaba. To ka mace mai ya lumar da ni, tunda an riga an ci mu ka ɗaure gindi.
A muryan waye wannan?
Murya ta ce, sir.
Muryar ka ne da shi?
Da Turji.
Akwai motar da muke bincike cewa ka sayar ma Turji suka yi attack da shi, motar da ake kira Kurkel, da cewa ka anshi kowace za ka ɗauko ma 'yan ta'adda kana an san at least 42 million a kowane camp, ka so masu kurkel don aza manyan bindigogin nan a su GPMG. Muna kiran motar contract. Da na tambaye ka wancan lokacin, ka ce kai baka san, kai baka sayi gun truck ba.
Haka ne, sir.
Amma bincike akan Waya, hujjojin da muka samu akan waya Ya tabbatar ka Ka siyo gun truck.
Wayata. Ya tabbatar. Na siyo. Yes, sir.
Don da kwai a conversation naka da kwai wani da ake kai ma saving as Libya.
Haka ne, sir.
Ko Libya?
Haka ne, sir.
Kaya mai maganan gun truck.
Haka ne, sir.
Cewa kuna son gun truck. Meye ne bayanin 42 million da ka ansa, kake ansa wajen suka so masu motocin yaƙi irin na sojoji?
Ranka dai, wanda ke da motar yaƙi irin ta sojoji shine Halilu Kacalla.
Nawa ka sai mai gun truck ɗin?
Naira miliyan 23.
Motar ne na?
Ita ce, sir.
Ita ne na?
Ita ce, sir.
Wannan conversation ɗin fa na?
Ai wanga na gani akwai su.
Shine wanda na ce.
Shine ɗan Libyan
ɗan Libya.
Salamu alaikum. Alhaji, nawa farashin ta? Da Allah muna son mu ji farashin dan mun shirya ne.
Ya, assalamu alaikum. Farashin wace?
So mota yanzu tana ina?
Tana can ga Halilu.
Nawa kuka siye ta?
Naira miliyan 23.
Ya aka yi motar ta shiga Najeriya?
Mun zo mun kaso ta, sai ni ba.
Da kai da wa da wa?
Da ni da Sani da Aminu. Sai shi Aminu da sana'a ta ci, shi shigo da ita, sai haɗu da su gidan rana, sai aka ba su.
Ta ya aka yi shigo da ita? Ya bi through custom?
A, bai bi through custom ba.
Ta wani daji, wani daji, wani daji?
Eh, ta kwanne ka ɗauke ki hanya, shi ban ni ba taɓa hanya da ni ba, shi ya shigo da ita ne. Daman dan sau dan sai da motoci ne.
Yanzu motar na wajen waye?
Mota tana wurin Halilu, kuma insha Allah zan kawo ta.
Bayan wannan, shi Aminu, ya kuke da Aminu din?
Aminu yayana ne shi ma.
Uwa guda uba guda. Bayan wannan Aminu din, waye ne ya zo daga Jibiya kuka yi wannan harkar?
Shi ne Sani.
Shi ne
Sani abokina ne, dama nan yake zaune lokacin.
An masa bidiyo ya amsa.
Amma kuma shi ba ɗan ta'adda ba ne a idonmu. Kafin mu ci gaba da bincike akan Matawalle, to ya kamata mu ƙara duba batun Musan Arewa, wanda a yanzu baya ƙarya, saboda yana so a cire ministan da ya ɗaure shi a gidan kurkuku sakamakon kyakkyawar alaƙar da suke da shi a yanzu. A garin ku dama idan ya fito zai je gaida Matawalle ne ko zai je wani abu saɓanin haka? Shi batun Matawalle, ai da mun daɗe muna faɗa cewa sun kasa sama mana da maslaha batun tsaron ƙasa, kuma wannan laifi ne da shi kaɗai ya isa a tuhume shi, amma ba kawai don abin da Musa ya faɗa ba. A kwanaki mun ga al'ummar jihar Katsina sun yi sulhu da 'yan bindiga waɗanda aka saiwa da da yogurt, duk da basu aje makamansu ba. Amma kuma shi gwamna Dikko Radda bai da alaka da 'yan bindiga kenan. Wataƙila nan gaba shi ma tasa za ta fito ko bayan kun tura shi ga yin sulhu. Shi kuwa yayan Bafarawa gashi nan haɗe da Bello Turji da Musa a hoto guda ɗaya, kasancewarsa sarki kenan. To ya alaƙarsa take da Bello Turji? Musa dai da bakinsa ya faɗa, ya ce ya tashi a gidan Bafarawa har sai da aurensa ya zo sannan ya tafi. To shi ma Bafarawan abin zargi ne? A Sokoto kuwa tsohon gwamna Aminu Waziri Tambuwal an gan shi da Turji a lokacin sulhu. To kenan me haka yake nufi? A ina ya san shi? Sannan wane ne haɗa su? To malamai hakan ma su ma da 'yan gwagwarmaya irin su Farfesa Yusuf Usman da Malam Ahmad Gumi da an gansu da 'yan fashin daji, wannan alaƙa ce babba. To su ma kenan da hannunsu? A fito da gaskiya, ka ai siyasa da tsaron rayuwar talaka da dukiyar al'umma, saboda dole ne mu tuhumi 'yan siyasa, amma kuma kada wasu 'yan siyasa su raina wa talaka hankali da suna a kori Bello Matawalle ko a kori Badaru. Bincike ne na ganin mu ne ake raina wa hankali, amma ba wai talaka ake wa aiki ba. Da masu cewa a yi sulhun da masu cewa kada a yi tambayar da wane ne da wane ne, to shin kwalliya ta biya kuɗin sabulu? A cikin comment ina so ku gaya min irin naku binciken, kada kuma ku manta ku haɗa min da hotuna ko bidiyo domin su zama shaida a bidiyo na gaba.
Akwai Murtala Zigo, yana tallafa masu wurin shigowa da makamai kuma da miyagun ƙwayoyi yana shigowa da su.
Da waye kuma?
Akwai wani uban daba, shi ma yana yi masu ta'allami da miyagun ƙwayoyi.
Yaran Turji za su kai kamar akalla na?
Yaran Turji akalla za su kai 150.
Za a samun 150?
Yasa.
Kwamandojinsa fa?
Kwamandojinsa akwai Ɗan Bakwalo, akwai Bingil, akwai Malam Ila, akwai Black Sani Black, akwai Ibrahim Sanda, akwai Boka, akwai Nagona, Umaru Nagona, akwai Ɗan Kwaro.